Action.
Okay. A takaitaccen rayuwana shine, rayuwana lokacin da na tashi. So da aka haife ni, na zo na yi girma, that is far back kamar 1954 lokacin da aka haife ni. To, na tashi a lokacin, ina nan har na zo na kai lokacin da a sa ni a makaranta. To sai na tafi makaranta a wancan lokaci dai. Na zo na fara makaranta a 1961. Na zo na karasa, na gama firamare a 1967. So a taƙaice ina nan dai na zo na samu shi lokacin shi yayana ya riga ya bar gida, shi Paul Henry kenan. Ya riga ya bar gida, ya zo yana sha'anin harkansa a lokacin. To ko da shike ni da na tashi, lokacin da na tashi ni ban same shi ba domin a cikin family ɗin ni ne ɗan auta. To kuma ka ga a cikin girma kuma shi kusan a wajen mamanmu shi ne na farko. Ka gane, kuma ni ne na auta. To da na tashi a lokacin ban same shi a gida ba, ya riga ya fita. So ina nan har na gama makaranta, da na gama makaranta aji bakwai sai na zo na same shi a nan a Jos. Na same shi a Jos. So ban zauna da shi sosai gashi nan don mu ɗan tattauna da shi muyi wa'insu abubuwa a wancan lokacin ba. So daga wurin muna nan muna cin gaba da zama dai yana zuwa lokacin shi ma yana ɗan harkansa tukuna. Bai riga ya zama cikakken mai bi ba. Ka gane ko? So ina nan kenan sai na ce to abin da yayi kyau a rayuwana sai I decided na ce to zan shiga soja 1968. Da na shiga soja 1968 sai na bar su a nan. So na je lokacin yaki, na yaki, har an zo an gama yaki, Allah ya sa dai ba mu mutu ba. Sai muka dawo. To da na dawo sai na zo na same shi. To a wannan lokaci mun ɗan zauna da shi, na gane shi sosai a rayuwansa.
A lokacin me yake yi?
A lokacin yana That is 1977 kenan.
Wane shekara ne?
Ka gane ba? 1977. So da na zo na same shi sai muka zauna na gane irin rayuwansa. Ko da shike dama daga farko da na tashi ana gaya mini yadda shi yake.
Wai me ake gaya maka ne?
Wato irin rayuwansa shi a taƙaice kamar shi jarumi ne haka ɗin nan. Shi kuma is somebody wanda baya jin shakkan ya yi maka magana. Domin a kowane lokaci zai gaya maka abin da ya ga yayi daidai. So shi baya wasa da wannan gefe ɗin. So a kowane lokaci yana nan kuma a kowane lokaci yana shirye domin ya gaya maka abin da ba daidai ba. Kuma a yadda mu muka san shi kenan. Kuma a taƙaice shi wani irin mutum ne wanda in ka zauna da shi za ka duba kamar shi mugu ne ko kuma yaya shi yake. Amma in ka bi shi, in ka duba shi a hankali kuma sai ka ga rayuwansa shi ba wai mugu ba ne. Shi dai yana faɗa ne, faɗan gaskiya shine ainihin damuwansa tun daga farko. So a yadda ya tashi da shi kenan. Baya tolerating wani ka zo ka gaya masa wani magana ko wani abin da ba daidai ba. Shi bai yarda da rashin gaskiya ba.
Ya karɓa wannan halin daga gurin babanku ne?
Kwarai da gaske.
Tell me how it was. How was your father?
Exactly. Ka ga rayuwan babanmu a cikin 'yan uwanmu wanda ya karɓi ainihin shi babanmu Gunen, to shine shi Paul. Domin in ka lura da shi, yadda shi ma ka ga kamanninsu ma sun yi kama yadda yake daidai. Kuma duk abubuwan da da tsohonmu yake yi daidai ne kamar yadda shi Paul yake yi. Amma ka san shi babanmu a lokacin bai riga ya karɓi Yesu ba. Yana nan yana irin ɗan tafiya dai, ana ɗan shan giya, ɗan taɓa wannan haka. But shi ma a yadda mu muka san shi don mun yi girma da shi, Yana, mu muna yara dai, to shi jarumi ne shi ma, domin baya tolerating. Ko menene ya faɗa sai ya zama masa final. Don ba zai taɓa yarda ya yi magana sau biyu ba. Abin da mu muka san babanmu da shi kenan, kuma shi ne muka san shi Paul Gindiri da wannan hali. Ka ji. So a taƙaice, shi Paul mutum ne wanda shi bai yarda da rashin gaskiya ba. A kowane lokaci in ya stick to abu, ya stick to it kenan. To ko mu ma da muka rayu mun ji daɗin wannan rayuwa ɗin, domin through him mun koyi abubuwa da yawa. Kuma yau ɗin nan muna benefiting game da irin wa'innan rayuwa ɗin. Shi yasa ka gan mu har ga yadda muke a yanzu. Ka ji.
In tambaye mama. Mama, za ki fara da introduction.
Sunana Lydia Sylvester. Sunan babana kuma Wunem ɗin ne. Ni dai na yi girma dai a gida. Yawancin ban zauna gida sosai ba dai, amma zan je gida in yi wata 1, wata 2, in dawo Jos. Don da na koma gida sai shi ya aika, shi Paul kenan, wai in zo in zauna da shi. A lokacin matan shi za ta haifu na farko. Ni ne na zauna da shi har aka haifi yaro na farko, shine Musa Paul a lokacin. To gaskiya a yadda na zauna da shi ɗin, lokacin da mun zo ɗin da senior sister na, a lokacin ba ni da lafiya. To daidai da mun shigo kenan mun haɗu da shi zai yi tafiya. Ya shiga muka gaisa, sai senior sister na ta ce mashi, "Kai, ban ji daɗin jiki ba." Sai ce to, sai ya dawo. Ya je ya dawo, ya tattambaye ni me yana damuna, na faɗa mishi quite alright. To a gaskiya yadda na zauna da shi a lokacin bai karɓi Yesu Almasihu ya zama mai ceton shi ba a lokacin. A lokacin kam yana kan rayuwa shi yadda yake har ya yi auren shi, har lokacin da ya zo ya karɓi Yesu, na zauna da shi, yadda na gane shi yana farfaɗa abubuwa yadda ya kamata, yadda ya ce kowa ya san faɗan gaskiya shine gaskiya. Amma in ka ce ba ka faɗa gaskiya ba, ya rage naka ne. Kuma Yesu shine mai ceton duka kowa duniya nan. Don gaskiya kafin ya karɓi Yesu nan ya same shi da ƙarfi, ya same shi da wahala. Amma a yadda na zauna da shi, na zauna da shi har na daɗe da shi kam. Shekaru dai na yi da shi. A yadda na gane shi, yana da faɗa, amma in ya maka faɗa zai nuna maka ganewa cewa ka yi laifi, dole a nuna maka laifin da ka yi. Zaman da na yi da shi kenan. Matan shi gaskiya ita tana da son mutum sosai. Ba ta son wani abu ya same ka, ba ta son wani kuma abu ya dame ka a zuciya. Ita kam tana da wannan ɗin. Shi ma haka ne. Na zo na zauna da shi ƙarshe na zo na tashi, na je na zauna wurin yayana kuma. Don na zazzauna wurare daban-daban, ni ban zauna wurin mutum ɗaya ba. And kuma halayensu ɗin shi ne ya ɗauki babanmu da ihun shi, da faɗan shi. Babanmu ya je ya sha giya zai kwana har gari ya waye. Maganan da da ya yi shekara 10 zai fitar maka da shi. Babanmu kenan. Akwai kuma yayanmu ma haka ne. Yayanmu, shi Allah ya mashi rasuwa ma. Shi ma haka ne. Yana da faɗa, ya ihu a nan kana gidan can ka ji shi. Haka sun karɓi halin babanmu ne. An kuma dukkanmu ɗin nan a family mu 13 nan da shi ya haife mu, muna da ƙarfin magana. Magana mu, muna magana za ka ji kamar muna faɗa ne, amma ba faɗa ba ne. Ko a wurin aiki na wani lokaci na yi magana sai su ga kamar na masu faɗa ne. Amma ni na ce masu ni haka ne rayuwarmu, A gidanmu dukanmu muna da zuciya mai ƙarfi, muryarmu kuma yana da ƙarfi. Shi ya sa ba wai faɗa ne muna yi ba. Abun da ni na iya sani game da shi kenan, kuma yana a wa'azi ko ina yana tafiya. Ba gurin da bai shiga duniyan nan ba. Har ya mutu yana maganan Allah bakin shi. A gaskiya mutane sun tuba game da shi da yawa, sun samu rai ta wurin shi. And har yau ana maganan shi akan rayuwan da ya yi. Shi da ba mai bi ba, amma da ya karɓa, ya faɗa abubuwan da yana faruwa har yanzu din. Abin da ya faɗa da gashi ya faru cak, ba abin da ya ci musu a ciki. Duk abin da ya faɗa daidai ne, abin da yana faruwa yanzu. Abin da ya faɗa ɗin kenan. Kuma bai bar wani abu a ƙasa ba, abu ɗin gashi yana tafiya daidai daidai yadda abin da ya faru. Kuma gaskiya maganan shi da ya yi ɗin, ni kam na ga na ce, eh, kai mutumin nan Ubangiji ya ba shi iko domin ya ga abubuwan da zai zo ya faru, yadda za a zo a yaƙe mu ɗin, kuma gashi ya cika daidai. Ya nuna cewa ya karɓa Ubangiji, don haka mu ma sai mu bi gurbin shi don mu bi abubuwan da ya kamata mu ma mu yi.
Kin taɓa yin tunani game da abubuwan da mutane suna faɗa wai shi annabi ne?
Haka.
How does it feel thinking that your own brother, someone that is part of your flesh and blood, is someone that is sent from God?
Gaskiya na duba cewa shi Allah ya ba shi iko domin shi ya zama annabi ne, ko ba haka ba, domin ya kai bisharan shi a kowane lungu domin kowa ya karɓa ya tuba. To mu ma muna fata